Yan uwa, kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa gashi nan an yi launching din Mox Swap token, wanda in za ku tuna cewa kwana 2 da ya wuce na yi wani bidiyo akan airdrop akan Mox Swap token. Mutane da yawa ba su yi rijistan wannan coin din ba, kuma yau aka yi kulle shi wannan airdrop din. Wannan da kuke gani shine balance ina na cikin airdrop ɗin nan, kuma sun riga da sun biya ni. Dama an ba ku manta ba, a wannan bidiyon da ne na bayan wannan cewa sun biya ni. To amma yau aka launch wannan coin ɗin. Ni yanzu aka balance ina wanda na samu a wannan coin ɗin shine dala 66 ne da wani abu, amma na kuma ba a yi unlock ɗin coin ɗin ba. Amma dai yanzu an riga da an launcha shi, yanzu saura a yi unlock ɗinsa ne. Unlock ɗinsa kuma za a yi shi ne a January. In ba ku manta ba, duk wanda ya riga ya rijistan wannan airdrop ɗin sai je duba cikin Trust Wallet ɗinsa ne ya gani cewa zai ga ya receiving ɗin wa'annan coin ɗin, idan har ka yi step by step ɗin da na faɗa a wannan bidiyon. Domin duk wanda suka yi rijista a cikin wannan airdrop ɗin, mutane biyu ne ko wanda suka nuna min kawai sun yi rijistan su complete, domin ban cire wannan kuɗin nasu ba ma aka riga aka rufe airdrop ɗin, wato aka yi launching ɗin coin. Dama daga an yi launching ɗin coin shikenan, an rufe airdrop complete, an gama. Duk wani airdrop ɗin da za a bayar na wannan coin an gama da shi. Yanzu kuma sai dai pre-sale. Yanzu pre-sale ɗinsa ne shine idan har baka samu wannan coin ɗin ba, ka je ka sayi wannan coin ɗin, domin babu coin ɗin da ya kai wannan coin ɗin total supply yawa a cikin duniya. Yanzu haka za a yi unlock ɗinsa ne zuwa January. Yanzu haka an fara pre domin an riga da an launch coin ɗin, kawai saura a yi unlock ɗinsa ne, a yi register ɗinsa da duk sauran wasu wallet wallet na duniya domin a fara yin trading ɗinsa. Duk wanda ya riga da ya rijistan wannan airdrop ɗin sai ya je ya duba cikin Trust Wallet ɗinsa ya ga cewa ya receiving ɗin wannan coin ɗin koko. Idan har ka receiving, shikenan, masha Allah, dama abin da ake so kenan, ka samu coin ɗinka, shikenan. He ka bar coin ɗin, kar ka yadda ka taɓa shi, kar ka sai da shi, ka bar wannan coin ɗin har zuwa nan da ƴan wata kaman 5 haka, ka ga wannan coin ɗin ya zai zama. Wataƙila ma wannan coin ɗin sai ya zo ya reaching ɗin $1. In wannan coin ɗin ya reaching ɗin $1, he ya azurta mutane da yawa a cikin duniya. Ok, wannan shine bayanin da na zo na gaya mana. Dama wannan murna ne gare mu, ga wasu kuma zai zama da cewa ba daɗi, saboda wani ya yi rijistan ma bai rijistan da dai ba, wani kuma ya rijistan amma an kulle program ɗin, domin yau ne aka kulle program ɗin. Mu kan ba mu san cewa za a kulle airdrop ɗin yau ba, sai da muka duba bayanan sosai na muka cewa ashe yau ne za a kulle airdrop ɗin complete, za a daina bayarwa, sannan a ci gaba da pre-sale ɗinsa. Wannan shine dalilin da yasa ake so idan ka ga duk wani airdrop, idan ka gansa, ka yi join din airdrop din, domin wannan Mox Swap da kuke gani akwai wanda ya receiving din ya kai, wanda ya kai a kuɗin Najeriya kawai ya kai kusan miliyan, wanda ya yi receiving din kuɗaɗe da yawa akan wannan Mox Swap token ɗin. Ni kuma nawa bai wuce dala 66 bane, wanda bai wuce 20,000 da wani abu bane. Kuma wannan coin din bai gama ba tukunna. Yanzu kun san a pre-sale ne ma tukunna. Zuwa January idan aka yi locking ɗinsa zai ma iya fin haka, zai ma iya zama kuɗi sosai da yawa. Wato matsalar da aka samu shine na riga da na yi fara posting ɗin wannan airdrop ɗin a cikin Telegram. Lokacin da na yi posting ɗin airdrop ɗin, babu mutumin da ya rijista. In ma ka rijista, to baka bi step step bayan da ne a cikin Telegram ba, shine yasa baka samu wannan airdrop ɗin ba. Shine yasa ake so idan ka ga airdrop an yi posting ɗinsa, in da kuka na kawo muku airdrop, to wannan airdrop ɗin fa na tabbatar da cewa wannan airdrop ɗin yana biya complete, shi yasa na kawo wannan airdrop ɗin. Ni ba na kawo airdrop ɗin da fake ne, sai na tabbatar da cewa wannan airdrop ɗin ya inganta sannan nake kawo shi. Shi yasa duk lokacin da kaga airdrop kawai na yi posting airdrop, to kawai kai rijistan wannan airdrop ɗin da wuri tun kan a zo a ce maka an kulle. In dai ba kuɗi zaka biya a wani airdrop, kawai kai rijistan sa kawai, kada ka damu, wata ran zaka ci riba. Yanzu kun ga wancan mutumin ya samu kusan miliyan 1 da wani abu a wannan token ɗin kawai. Kuma token ɗin har yanzu ba a riga da an gama, ana kan presale ɗinsa ne tukuna. Yanzu tun da an riga da an yi launching ɗinsa, wato an yi launching shine za ga an sa masa price nan. Yanzu an riga da an yi launching ɗinsa ne a 0.0006 wani abu, amma na shine in kai converting ɗin wannan 0.006 wani abu, za ga ya tashi min kusan dala 66 ne, domin na samu guda miliyan 100 ne coin ɗin. To duk wanda ya samu nan coin ɗin shikenan, sai ya je checking ɗin kayansa. Wannan shine bayanin da dama muka kawo. Kada ku manta da Allah ku danna mana liking,